Har sai baba ta gani 'yan sa'o'i gabanin karewar yarjejeniyar farko da suka cimma, yayin da ake ci gaba da tsara yadda za a gudanar da zagaye na biyu na tattaunawar sulhun sun. Ana ganin wannan mataki dai zai rage fargabar da ake da ita kan yiwuwar sake komawa fagen daga a rikicin da ya girgiza kasuwannin makamashi da tattalin arziki na duniya. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth, Trump ya ce duk da cewa sun tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar, amma kuma za su ci gaba da datse tashoshin jiragen ruwan Iran. Kawo yanzu dai Iran bata ce komai game da yarjejeniyar tsagaita wutar ba, duk da cewa dukkanin ƙasashen da ke rikici da juna sun yi barazanar sake komawa fagen daga muddin ba a cimma matsaya ba. Kakakin ma'aikatar kula da harkokin wajen Iran ya shaida wa kafar talabijin ɗin ƙasar cewar ba su cimma matsaya kan ko za su sake shiga wata tattaunawa da Amurka ba, musamman kan abin da ta yi na rufe musu tashoshin jiragen ruwa. Pakistan na shirin karɓar zagaye na biyu na tattaunawar tasu, amma fadar White House ta dakatar da shirin balaguran da mataimakin shugaban ƙasar JD Vance na zuwa Islamabad, yayin da ita ma Iran ta yi fatali da ƙoƙarin sake hawa kan teburin tattaunawar. Wata majiya daga Pakistan da ta nemi a sake sunanta ta ce jagororin ƙasar, ciki har da Firaminista Sharif, na aiki tuƙuru don ganin sun sake dawo da Amurka da Iran kan teburin tattaunawar neman hanyar warware rikicinsu.
Ta wasu alkalima da gwamnatin Lebanon ta fitar sun nuna cewa yawan mutanen da suka rasa rayukansu a yaƙin da aka gwabza tsakanin mayaƙan Hezbollah da Isra'ila ya kai 2,454. Wannan alkalima a cewar gwamnatin ba sa tattare da mutanen da ba a kai ga gano gawarwakinsu ba. 'Yan takara huɗu da ke neman mukamin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara gudanar da muhawara ta musamman wacce ake kira da Interactive Dialogues kai tsaye domin baiwa duniya damar jin manufa waɗanda za su iya maye gurbin Antonio Guterres. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan takara huɗu da suka halarci wannan muhawara sun haɗa da Michelle Bachelet, tsohuwar shugabar ƙasar Chile kuma tsohuwar babbar jami'ar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga cikin manufofinta tana jaddada muhimmancin kare haƙƙin ɗan adam da kuma samar da tsarin gudanarwa wanda ya ƙunshi kowa. Akwai Rafael Grossi, ɗan ƙasar Argentina kuma shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya a yanzu. Mutumin da ya fi mayar da hankali kan yin aiki na zahiri domin samar da zaman lafiya da tsaro ga duniya. Sai Rebecca Grynspan, wato tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasar Costa Rica kuma shugabar hukumar kasuwanci da ci gaba ta majalisar. Matar da ta yi alƙawarin yin amfani da ƙwarewarta wajen magance rikice-rikice da kare mutuncin bil'adama. Na hudun shine Macky Sall, tsohon shugaban Senegal, wanda ke son ganin an gyara tsarin mulki na duniya, musamman wajen kawar da danniya da babakere tare da mayar da hankali kan ci gaban tattalin arziki. Wannan tsari ne na neman nuna gaskiya da baiwa duniya damar sanin manufofin kowane ɗan takara kafin kwamitin tsaro ya fitar da guda ɗaya da za a gabatar wa babban taron majalisar. Kuma sabon shugaban zai karɓi ragamar mulki ne a ranar 1 ga watan Janairun baɗi.
Ta babbar kotun tarayyar Turai ta yi watsi da karar Hungary da ke neman haramta auren jinsi a ƙasar, inda kotun yayin zamanta na jiya Talata ta ce buƙatar ta Hungary ta ci karo da dokoki da kuma walwalar jama'ar ƙasashen ƙungiyar Turai. Hukuncin kotun na jiya dai babban nasara ce ga Brussels da ke fafutukar tabbatar da bayar da wato 'yancin auren jinsi a dukkanin ƙasashe mambobinta. Hukumar gudanarwar EU da majalisar ta EU da kuma mambobi 16 cikin 27 na ƙungiyar suke mara baya ga wannan ƙudiri wanda kotun ta aminta da shi a jiya. Sabbin 'yan sandan Najeriya na ci gaba da roƙon shugaban ƙasar Bola Tinubu da ya taimake su wajen rattaba hannu akan sabuwar dokar fanshin su da majalisa ta yi domin kawo ƙarshen azabar da suke ɗanɗanawa bayan wata zanga-zanga da suka gudanar a gaban fadar shugaban ƙasa. Abubakar Dashe, tsohon babban jami'in 'yan sanda, ya gabatar mana da buƙatar su kamar haka.
Gaskiya abin ne tura kai bango. Mun yi wannan abin da ke shekara da shekaru, su majalisar tarayya wata ɗayan da ya wuce sai suka passing bill ɗin a cire mu daga cikin wannan kangin da muke ciki. To har yanzu yana fadar shugaban ƙasa, bai sa hannu ya ko ya ce eh ko a'a ba har yau. Mu dai muna nan a gate ɗin fadar shugaban ƙasa sai abin da Allah ya yi da mu. Yanzu kamar ni na ritaya da superintendent ne, na dara ne uku. Amma wallahi wallahi 30,000 ake biya na yau shekara na 17 da barin aiki, 30,000 ake biya na. To mu damuwan mu ma shine.
Manyanmu daga Assistant Inspector General, Deputy Inspector General, su sun fita daga cikin wannan abin, daga kwamishinan 'yan sanda har ƙasa. Mu ne aka bar mu muna wannan wahala a cikin wannan kangin da aka samu National Pension Commission. Muna nan muna fata dai, muna sa ran shugaban ƙasa ya dube mu da idon rahama.
Kalaman Abubakar Rashe, wani tsohon babban jami'in 'yan sanda a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi dan kwarya-kwaryar garan bawul ga majalisar ministocinsa wajen cire ministan kuɗi Wale Edun da na gidaje Ahmad Musa Dangiwa. Cikin wata sanarwar da sakataren gwamnatin ƙasar Sanata Jaja kuma ya fitar da yammacin Talata, ya ce shugaba Tinubu ya buƙaci ministan kuɗi ya miƙa ragamar harkokinsa ga ƙaramin ministan kuɗin ƙasar Taiwo Oyedele, yayin da ya naɗa Muttaqara Badar a matsayin sabon ministan gidaje. Ƙasashen Nijar da Mali sun zargi maƙwabtansu da ɗaukar nauyin ta'addanci domin wargaza zaman lafiyarsu yayin taron tsaron da wato yayin taron tsaro da zaman lafiya na Afirka da ya gudana a Senegal. Ministocin ƙasashen harkokin wajen ƙasashen Nijar da Mali ne suka yi zargin, ko da yake sun ce ƙofarsa a buɗe take don haɗa kai kan wasu batutuwa da ƙungiyar ECOWAS wadda suka fice daga cikin ta a bare. Wannan zargi ya nuna irin ɓarakar da aka samu tsakanin ƙasashen yammacin Afirka, wanda zai yi matuƙar tasiri a yaƙin da suke da matsalar mayaka masu ikirarin jihadi a Sahel. Ma'aikatar tsaron Rasha ta tabbatar da kuɓutar da wasu mutane biyu da suka ƙunshi ɗan ƙasar guda da kuma wani ɗan Ukraine daga hannun 'yan ta'adda a Mali. Mutanen da bayanai ke cewa an yi garkuwa da su ne a jamhuriyar Nijar cikin shekarar 2024. Ɗimbin matasa ne a Kenya suka sake fita zanga-zangar adawa da gwamnatin ƙasar a jiya Talata domin nuna ɓacin ransu akan tsadar farashin man fetur, wanda suke neman gwamnatin ta gaggauta ɗaukar matakin saukarwa. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton.
Tun cikin makon da ya gabata ne dai matasan na Kenya suka fara buga kugen neman fita zanga-zangar bayan da gwamnati ta ƙara farashin litar mai zuwa shilin 200, kwatankwacin naira 2,000 kenan a kuɗin Najeriya. Ga dai abin da wasu daga cikin masu zanga-zangar ke cewa.
Rayuwa ta yi wa 'yan ƙasar Kenya tsauri, buƙatar mu a saukar da farashin mai sai komai ya yi daidai.
Ba ni da motar kaina ko kuma wani abin hawa, amma muna son a rage farashin man domin tsada motocin haya suka yi kuma wahala muke sha.
Zuwa lokacin naɗar wannan rahoto dai ba a samu wani tashin hankali yayin zanga-zangar ba, wadda jami'an tsaro suka ce suna sa ido domin tabbatar da doka da oda, kamar yadda Isa Mahmud, babban kwamandan 'yan sandan Kenya da ke kula da birnin Nairobi, ya bayyana.
Muna nan ne domin tabbatar da kwanciyar hankali, komai kuma na tafiya daidai. 'Yan kasuwa na hada-hadarsu, muna sa ido kan lamura da ke wakana.
Masu zanga-zangar a Kenya dai sun ɗora laifin ƙarin farashin man a kan ma'aikatar kula da makamashin ƙasar, wadda suka ce ta gaza sauke nauyin da ke kanta, bai ga matsalar cin hanci da rashawa da ta yi mata katutu.
Tanka shida Nura Ado Suleiman. Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo na 14 ya isa Equatorial Guinea a jiya Talata, wadda ke matsayin ƙasa ta ƙarshe da jagoran addinin Kiristancin zai karkare ziyarar shi da ita a balaguran kwanaki 10 da ya faru a nahiyar Afirka. Papa Roma, wanda ya faru da Algeria ziyara ta shugabannin yada zango a kamar da Angola, ya mayar da hankali matuƙa a dukkan jawabansa wajen jan hankalin matasa ganin sun rungumi zaman lafiya maimakon tayar da zaune tsaye.